Tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, kuma a cikin labaran za a ji cewa hukumomin tsaro a Kano na farautar masu sayan wayoyin sata, yayin da aka sake kama wasu mutane biyar da ake zargi da fashin wayoyin. Jirgin sama mallakin Najeriya zai iso birnin Abuja gobe Juma'a. Haka zalika za a ji cewa Amosun da kuma Abiodun na musayar yawu akan sauya mazaunin matatar Dangote daga inda ya kamata a yi ta tun da farko. A ƙasashen ƙetare kuwa za a ji cewa shugaban sojojin Rasha da ke yaƙi da Putin ya sha alwashin ƙara kai hare-hare akan iyakokin ƙasar. Da mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya ta ranar Alhamis, 5 ga watan Zulƙida shekara 1444 bayan hijira ta fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Da kenan da 25 ga watan Mayu na shekarar 2023 miladiya. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Jami'an hukumar tsaro da ke bada kariya ga fararen hula, Civil Defense reshen jihar Kano, sun yi nasarar kama wasu mutane biyar da ake zargi barayin waya ne, kamar yadda wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Ibrahim Abdullahi ya fitar a ranar Laraba ya ce an kama waɗanda ake zargin ne a ranar Talata a unguwar Sabon Gari da ke karamar hukumar Fagge. Waɗanda ake zargin sun haɗar da Faisal Usman mai shekara 28 da Mansur Isa mai shekara 38 da Abdullahi Bashir mai shekara 25 da Ahmad Ibrahim mai shekara 21 da kuma Zulkifil Bello mai shekara 25. Sanarwar ta ce rundunar tana bin diddigin abokan aikinsu Sunday da kuma Abdullahi, waɗanda suka saba siyarwa da wayoyi da layukan waya.
To nan kuwa rundunar 'yan sanda a jihar ta Kano ta kammala bincike na farko akan Fatima Malam, wadda ake zargi da dabawa Sharifa Usman 'yar shekara 8 wuƙa. Da yake zantawa da wakiliyarmu Amina Garba, kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce kowane lokaci daga yanzu za a gurfanar da wadda ake zargin a gaban kotu. A cewarsa dai, bayan da aka kammala bincike, tuni rundunar 'yan sanda ta mika takardar ƙara zuwa ga ma'aikatar shari'a domin ɗaukar mataki na gaba. Ha kuma Kiyawa ya ƙara da cewa bincike ya tabbatar da cewa wadda ake zargin tana da hankali kuma lafiyar kwakwalwar ta kalau, wanda hakan ya karyata labarin rashin lafiya da mijin nata ya bayar tun da farko.
Ba ɗaya mun kammala binciken mu na 'yan sanda. Daga binciken da muka yi, duk da cewa mai mijin nata suna so su fake da cewa wai tana taɓin kai, bata da hankali, mun binciko cewa kalau take. Ta yi wannan abu ne ba don komai ba, wato sai dan za a ƙara mata kishiya. Tana zargin baban wannan yarinya da ziga mijinta ya mata kishiya, shi yasa ta je ta aikata wannan aika aika. Zuwa yanzu dai mun gama binciken mu, kuma mun ɗauki kundin bincike, abin da ake ce masa case file, mun dangana da shi zuwa ga wato ma'aikatar shari'a, Ministry of Justice, wanda kuma daga nan ne za su ba mu shawarwari akan abin da muka yi din na binciken.
To idan za a yi tunawa dai, an kama Fatima ne ranar 18 ga watan Mayu a maɓoyarta a can jihar Jigawa bayan da ta yi yunkurin kashe 'yar makwabtanta mai shekara 10, mai shekara 8 kenan a duniya, bisa zargin mahaifinta da ba da shawara ga mijinta ya ƙara aure.
A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Delta ta kama wasu jami'anta uku bisa zarginsu da cin zarafin jama'a a yankin Ekrejebo da ke karamar hukumar Ughelli ta Arewa. Matakin da jami'an suka ɗauka na ƙunshe ne a wani faifan bidiyo da ya yadu. Kakakin rundunar DSP Bright Edafe ya ce jami'an sun farwa mutanen da katako, matakin da rundunar ta bayyana a matsayin abin Allah wadai. Ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Wale Abbas ya ba da umarni a hukunta su kamar yadda dokar 'yan sanda ta tanada.
To nan kuwa hukumar jin daɗin alhazai a jihar Kano ta ɗage jigilar kasin farko na maniyyata daga yau ɗin nan zuwa 3 ga watan gobe na Yuni. Da yake ƙarin haske dangane da hakan, babban sakatare na hukumar jin daɗin alhazai a jihar Kano Alhaji Muhammad Abba Ɗanbatta ya faɗa wakilinmu Abdulgafar Adebayo cewar bitar aikin haji da aka yi niyyar gudanarwa a aikace wadda aka tsara za a gudanar a jiya, yanzu an maida ita zuwa ranar Litinin mai zuwa. A cewar Ɗanbatta dai, an kammala dukkanin shirye-shirye da suka kamata domin gabatar da aikin hajjin na bana daga jihar Kano. Ya kuma bayyana cewa za a gudanar da bita ta aikin hajji a aikace a sansanin alhazai, inda kuma masu ruwa da tsaki da maniyatan za su halatta.
Muddin ba wani sauyi aka samu na gaggawa ba, Ministan sufurin jiragen sama ya ce jirgin saman Nigeria Air zai isa kusar nan gobe Juma'a. Matakin dai na da nufin kaddamar da kamfanin sufurin jiragen saman na ƙasa Nigeria Air kafin wa'adin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙare a ranar 29 ga watan Mayu. Da yake magana a gidan talabijin na Channels a yayin da ake tashakku kan yiwuwar fara aiki da kamfanin a gwamnatin Buhari, Sirika ya tabbatar da cewa zai fara aiki kafin ranar Litinin. Bayanai a daren jiya na cewa jirgin da aka riga aka yi wa fenti kalar Najeriya zai iya isowa daga kamfanin Ethiopian Airlines domin yin gwaji. A wani ɓangaren kuwa, har yanzu babu tabbaci ko an yi watsi da umarnin da aka bayar kan dakatar da hannun jarin kamfanin, daga cewar har yanzu ba a ji wani gagarumin kuduri na kalubalantar tsarin rabon hannayen jarin ba.
To shi kuwa ƙaramin ministan kwarugo mai barin gado Festus Keyamo ya bayyana cewa naɗin ƙaramin minista da shugaban ƙasa ke yi baya kan doron kundin tsarin mulki na Najeriya. Keyamo, wanda ya bayyana hakan a jawabansa na taron majalisar zartaswa na bankwana a Abuja, ya bayyana cewa babu wani tanadi na kundin tsarin mulki wanda aka bayar da damar naɗin ƙaramin minista, kamar yadda kundin tsarin mulkin shekara ta 1999 wanda aka yi wa gyaran fuska ya yi tanadi. Ya ce babu wannan tanadi. Ya kuma gode wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa damar da ya samu ta hanyar naɗa shi don tabbatar da ganin ya inganta ƙwarewarsa, amma kuma ya lura da cewa waɗansu ministoci suna ta yin gunaguni, sannan kuma sun kasa jajircewa domin su faɗi albarkacin bakin su kan abubuwan da ke faruwa wajen gudanar da ayyukansu, inda ya ƙara da cewa zai yi wuya a iya tantance ayyukan ministocin ƙasar nan ɗaya bayan ɗaya, domin kuwa dukkanin wani ra'ayi na ƙaramin minista sai ya je gaban wani ma'aikaci wanda ya kasance abokin aikinsa domin tantancewa.
Fadar shugaban ƙasa ta yi ƙarin haske cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da amincewar ƙarshe ta fitar da wasu kuɗaɗe kwanaki kaɗan gabanin miƙa mulki saboda gwamnati na buƙatar biyan basussuka. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Femi Adesina ya bayyana hakan ne a daren jiya yayin da yake bitar ayyuka da Buhari ya yi a tsawon shekaru 8 akan karagar mulki. Tun da farko shugaba Muhammadu Buhari ya aiki wa majalisar dattawa wasiƙa yana neman amincewarta kan buƙatar biyan kuɗaɗe da kotuna suka umarci gwamnati ta biya da yawansu ya kai dala biliyan 226. Adeshina ya ce idan ana bin gwamnatin bashin wannan kuɗaɗen, mai zai hana ta biya? Haka kuma Buhari ya gaza rushe majalisar ministocinsa a taron majalisar zartarwa na ƙarshe da aka yi a ranar Laraba. Kuma Adeshina ya ce babu wata ƙa'ida da ta ce shugaban ƙasa ya rushe majalisar bayan ya faɗi zaɓe.
To shi ko tsohon gwamnan jihar Ogun Ibikunle Amosun ya bayyana cewa ba shi da laifi akan mayar da sabuwar matatar mai ta Dangote da aka fara aiki daga jihar zuwa can jihar Lagos. Gwamnan jihar dai Dapo Abiodun na yanzu ya zargi magabacinsa da yi wa jihar asarar damar karɓar bakoncin matatar ta dala biliyan 19 sakamakon rashin jituwa da ke tsakaninsa da Aliko Dangoten. Da yake mai da martani dai akan zargin ranar Laraba, Amosun a wata sanarwa da ya fitar ya yi ƙarin haske akan cewar aikin farfajiyar kasuwanci ta Olokola ba mallakin gwamnatin jihar bace kaɗai, yayin da ya fayyace cewar kawai abin da ake ta cece kuce a kai shine yadda gwamnatin jihar ta dage cewa sai an keɓe kadada 500 daga yankin jihar ga al'ummar da ke karɓar bakoncin aikin, waɗanda suke adawa da bayar da filin ga baki ɗaya.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1.
Kira da babbar murya daga hukumar kula da harkokin magunguna ta Najeriya da aka sani da Pharmacy Council of Nigeria, PCN, ga dukkan masu sana'a da hada-hadar kasuwancin magungunan asibiti, musamman a jihar Kano. Doka bata yadda da gudanar da harkoki a kasuwannin gama gari ba, haɗi da kasancewa babu cikakkiyar rijistar hukumar PCN. A sani sarai, aikata hakan laifi ne matuƙa, kuma hukumar ta PCN tana dab da fara ɗaukar mataki kan duk wanda ya kunnen ƙashi ta fuskantar hukuncin tara ko ɗaurin shekara 3 gidan yari ko gamin gambizar duk biyan ƙarƙashin tanadin sashi na 52 na dokar hukumar. Shawara ita ce a gaggauta komawa keɓantacciyar kasuwar magani da ke Ɗangoro, la'akari da cewa tunufa wa'adin da hukuma ta bayar ya riga ya ƙare. Godiya da jinjina ga gwamnati da masarautun Kano da sauran hukumomi masu taimakawa hukumar PCN wajen ci gaba da sa ido na kawo daidaito a harkokin magungunan asibiti tsakanin al'umma. Wannan gargaɗi ne daga shugaba rajistara na hukumar kula da harkokin magunguna ta Najeriya, PCN, Pharmacist Ibrahim Baba Shehu Ahmad.
Mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji ta shafukanmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 09087126715. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Kwamandan mayaƙan Rasha da suka kai wani sumami a yankin kan iyakar Rasha da Ukraine a wannan makon ya ce nan ba da jimawa ba ƙungiyarsa za ta ƙara kai wasu hare-hare a yankin Rasha da ka Ukraine. Denis Kapustin, wanda ya bayyana kansa a matsayin kwamandan dakarun sa kai na Rasha, ya yi magana da manema labarai a ranar Laraba a gefen iyakar Ukraine da ya Rasha. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan da Moscow ta ce ta daƙile harin da aka kai a yankin Belgorod na Rasha wanda ya ɗauki kusan sa'o'i 24. Ƙungiyoyin biyu masu ɗauke da makamai na aiki a Ukraine da kuma ƙawancen Rasha sun ɗauki alhakin kutsen a ranar Litinin da kuma Talata. Birnin Kyiv ya ce ba shi da hannu a harin, wanda ke nuna cewa dakarun Rasha da ke yaƙi da Putin ne suka kai wa sojojin Rasha hari.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, gwamnatin tarayya ta amince da buƙatar ƙungiyar gwamnoni ta ƙasa na cewar a dakatar da cire kuɗi daga asusun gwamnatocin jihohin ƙasar nan domin biyan bashin kuɗaɗen Paris Club. Tun da farko dai ƙungiyar gwamnonin ce ta gabatar da wannan buƙata ta cikin wata sanarwa ta bayan taro na bakwai kenan da aka gudanar na gaggawa a birnin tarayya Abuja, wanda kuma daga bisani aka samu tabbacin cewar gwamnatin tarayyar za ta mayar da dukkanin kuɗaɗe da aka riga aka cire a baya daga asusun gwamnatocin jihohin. A wani labarin kuwa, babban bankin ƙasa CBN ya ƙara yawan kuɗaɗen ruwa zuwa kaso 10, daga kaso 18 zuwa kaso 18.5, a wani mataki na ganin an daidaita yawan hawa farashin kayayyaki da ake fuskanta. Wannan mataki ya kasance shine na uku da bankin na Najeriya CBN ya ɗauka a cikin wannan shekara.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flying Eagles ta Najeriya ta lallasa Gli Azzurrini ta ƙasar Italiya da ci 2-0 a wasansu na biyu na rukunin da a gasar cin kofin duniya na 'yan ƙasa da shekara 20 na shekarar 2023. Ƙwallayen da Salim Lawal da kuma Jude Sunday suka ci sun taka muhimmiyar rawa yayin da Najeriya ta samu maki uku a karawar da ta yi da Italiya ranar Laraba a Argentina. Mai horaswa Ladan Bosso ya yi sauyi ɗaya kacal a ƙungiyar wadda ta lallasa Jamhuriyar Dominican da ci 2-1 a wasan farko. A ranar Asabar ne ƙungiyar Flying Eagles za ta kara da Brazil a wasan ƙarshe na rukunin.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To, da yadda Allah, Kabo da ke Kano da Dutse a jihar Jigawa za a fuskanci ne rana kan ma'auni 40, yayin da jihar Gombe da kuma Yola a jihar Adamawa ake sa ran za a fuskanci yanayin zafi a kan ma'auni na 38. A kudancin Najeriya kuwa, birnin Asaba a jihar Delta da Auka a jihar Anambra da ake sa ran za a fuskanci yanayin cida a kan ma'auni 29, sai kuma Kure a jihar Ondo da kuma birnin Ibadan a jihar Oyo da ake sa ran za a fuskanci yanayin ruwan sama kan ma'auni na 29.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A ranar irin ta yau 25 ga watan Mayun 2011 aka lalata tarin makamai da bama-bamai da aka kwato daga hannun tsigeru da ke ƙarƙashin shirin afuwa na yankin Neja Delta na gwamnatin tarayya a Lupatan da ke kusa da jihar Enugu. Haka kuma a ranar irin ta yau 25 ga watan Mayu na shekarar 2011 tsohon gwamnan jihar Enugu Dr. Chimaroke Nnamani da wasu mutane biyar suka gurfana a gaban babbar kotun jihar, inda hukumar EFCC ke tuhumar su da badakalar sama da naira biliyan 1 ta hanyar kwangilar titina da ba a aiwatar ba. A ranar irin ta yau 25 ga watan Mayun shekarar 1979 jirgin Amurka Airlines mai lamba 191 ya yi hatsari jim kaɗan bayan tashinsa, inda ya ajalin dukkanin mutane 258 da ke cikinsa.
To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba wannan safiya, amma kafin mi sallama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar hukumomin tsaro a Kano na farautar masu sayan wayoyin sata yayin da aka sake kama wasu mutane biyar da ake zargi da fashin waya. Jirgin sama mallakin Najeriya zai iso birnin tarayya Abuja a gobe Juma'a. Amosun da Abiodun na musayar yawo kan sauya matsugunin matatar Dangote da ka inda aka yi niyya tun da farko.
Daga ƙetare kuwa, shugaban sojojin Rasha da ke yaƙi da Putin ya sha alwashin ƙara kai hare-hare akan iyakokin ƙasar.
Sai inda mai ya ƙare shiga motar mahaukaciya. Sai inda mai ya ƙare shiga motar mahaukaciya, kar magana kenan wannan rana ta Alamasa. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 zangon FM. Kulawa Leomoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo a zangon FM.